Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ahmad Yusuf Ibrahim, wanda aka fi sani da Kilishi a cikin fim ɗin Laure. Ina al'ummar ƙasa ta mai albarka, al'ummar ƙasar Nijar, 'yan uwana, jinina, yayyena, ƙannena, iyayena da 'yan uwa da abokan arziki. Ina farin cikin sanar da ku za mu zo mu gabatar muku da babban wasa tsakanin Nijar da Najeriya. Nijar da Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya, Hassan da Usaini ne. Mun shirya za mu gabatar muku da wasa 1 ga watan Disamba. Allah mai kowa mai komai bai nufa ba, sakamakon filin da za mu gabatar da wannan wasa ana ƙwallon ƙafa. To yanzu alhamdulillahi, in Allah mai kowa mai komai ya kai mu 8 ga wannan wata na Disamba da muke ciki, za mu gabatar muku da wannan wasa a Palais des Sports. Masoyanmu kudu da arewa, gabas da yamma, ba mu ɗauke wa kowa ba. In Allah ya kai mu, za mu gabatar da wannan wasa ƙarfe 3 na rana zuwa dare. Don haka ina al'ummarmu na ƙasar Nijar, ku ne mu, mun zama ku, muna tare da ku, kuna tare da mu. Ba mu ɗauke wa kowa ba, mace, namiji, yaro, babba, kudu, arewa, gabas da yamma, mu zo domin mu haɗu domin sada zumunta. Shiga gurin wannan wasa kyauta ne, ba tare da ko sisi ba, ba tare da ko dala ɗaya ba. Kyauta ne masoyanmu, wallahi. Sannan ina kira ga shugabanninmu na ECOWAS, ku dubi girman Allah, ku dubi girman Allah, don Allah da manzansa, don Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ku janye wannan takunkumin da kuka sa a ƙasar Nijar. Ku yi don Allah, ku yi don ma'aikin Allah, don Allah, don manzan Allah, ku taimaka. Wannan takunkumi da aka sa a ƙasar Nijar tamkar an sa wa Afirka ne baki ɗaya. Daga ni naku Ahmad Yusuf Ibrahim Kilishin Laure Faruku a duniya, mutanen Nijar a yi gangami, ba mu ɗauke wa kowa ba, kun zama mu da ku. Allah ne ya haɗa mu. Nijar ta wajini na wallahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina masoyana na faɗin duniya baki ɗaya, watan 'yan TikTok. Ina godiya da ƙaunar da kuke nuna mun, da followers da kuke mun, da lakas. Ina godiya, ina yabawa. To azama na zama aka zari ga shafi zuwa rana sai dota aka soza gidan zuwa a yi tutiyar. So azama na zama aka zari ga shafi.
Wace ke?
Arziki na zo ci.
Gidana ne gurin yin wasan ki? Ina zuwa.
Daga TikTok ne.
To, rashin ka ne a kusa mu je. Dan shishanin nan duk sha muke yi. Dan kwalamakiyan nan duk zuwa muke yi. Baby, dan matso mana baby, TikTok za mu yi mana.
Me TikTok kuma? Baby, wace 'yar iskar mata ce ta zo nan muka yi TikTok aka saka a duniya? Sama da mutum 10 ina kasuwa suna kira kowa ya ce min ya ga matata da wata mata suna TikTok.
Ilimin ka ne wani banza. Ka kalli kyakkyawan yarinya ai wani ka ce mata fasika, fajira. Ka taba kama tana fajirci?
You are very stupid. Don't tell me nothing again. You know?
Kaman bidiyo yanzu zan yi kokawa da shi.
Idan kin fasa, ke ba ya bace.
Ka yi kyau fasa zaran ma dai na fita fari kawai. Gaskiya ka siyo man bleaching ko karotan ne kai ma.
Ai barin zayyana maka, 'yar sarki sai sarki, 'yar mai kuɗi sai ɗan mai kuɗi, 'yar talaka sai ɗan talaka.
Bai kamata a ce Dagus kana yin haka.
Kai. Kai kai, saurare nan, waye Dagus? Ka dawa uwa ka.
La ilaha illallah. La ilaha.
Daga TikTok ne.
Ke, renin da yake kai da haka. Wannan iskancin da yake da rashin mutunci ne zaki zo ki kira na waya ba?
Wai Haji, kawo abinci na ne kai na zo ansa. Wanda kuma bani sai kai alaji sai zo karɓa abinci na.
Auren ki nake? Ko aure na yake? Ko an daura mana aure yake? Ko akwai alwalaya tsakaninmu?
Ka gani fa ba son ka nake ba.
Auren soyayya.
Na gaya maka ba son ka nake ba.
Ok, TikTok ya fi miki ke.
Kawai ke sai dai ki zo ki zauna, ki girka, ki ci, ki sha, ki kwanta, ki ɗau waya. Ke kina kwance kina TikTok, ba ruwanki da yaya ake yi da miji.
Daga TikTok ne.